Duniyar Al'ajabi TV. A yau na zo muku da takaitaccen tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Tanja Muhammadu. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar ta mai albarka, wato Duniyar Al'ajabi TV, dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa. Da zarar mun ɗora, insha Allah za mu sanar da ku. Mun gode.
Arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. Dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai. Shi ne abin da ni duniya.
Muhammadu Tanja an haife shi a shekara ta 1938 a garin Maine Soroa da ke yankin Difa a kudu maso gabashin Nijar. Ya fara karatunsa a makarantar soji, inda ya samu horo a ƙasashen Madagascar da Mali. Sannan ya shiga rundunar sojojin Nijar, inda ya kai matsayin Laftanar Kanal. A cikin shekara ta 1974 ya taka muhimmiyar rawa wajen juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Diori Hamani, wanda ya kawo General Seyni Kountché kan mulki. Bayan juyin mulki, Tanja ya riƙe mukamai daban-daban a gwamnatin soja, ciki har da zama gwamnan yankin Tawa da Maradi, jakadan Nijar a Najeriya da kuma ministan cikin gida daga 1990 zuwa 1991. A lokacin yana ministan cikin gida, ya jagoranci murƙushe tarzomar 'yan tawaye Tuareg a 1990, inda aka rahoto cewa sama da mutane 200 sun mutu ko aka yi garkuwa da su. Bayan Nijar ta koma mulkin demokradiyya, Tanja ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 1993, amma bai yi nasara ba. Bayan kashe shugaban ƙasa Ibrahim Bare Mai Nasara, an gudanar da sabon zaɓe, inda Tanja ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Ya zama shugaban ƙasa na farko bayan dawowar farar hula. An sake zaɓarsa a shekara ta 2004, inda ya jagoranci ƙasar har zuwa shekara ta 2010. Lokacin mulkinsa, Tanja ya yi ƙoƙarin tsawaita wa'adin mulkinsa bayan ƙarewar wa'adi na biyu da kundin mulkin Nijar ya tanada. A 2009 ya rushe majalisar dokoki da kotun tsarin mulki, sannan ya shirya sabon kundin tsarin mulki da zai ba shi damar ci gaba da mulki. Wannan mataki ya haifar da suka da 'yan adawa da sauran ƙasashen duniya, wanda ya kai ga juyin mulki a 18 ga Fabrairu shekarar 2010, inda aka kifar da gwamnatinsa. Bayan kifar da gwamnatinsa, an tsare sa har zuwa shekara 2011, inda aka sake sa. Ya rasu 24 ga Nuwamba shekara ta 2020. Tanja Muhammadu shugaban ƙasa ne wanda ya gudanar da adalci akan mulkinsa, ya yi ƙoƙari kan mulkinsa. Mutane da dama suna ta yaba masa akan mulkinsa. Wasu a lokacin da ya yi ƙoƙarin gudanar da sabon tsarin kundin mulki sun yi ta suka gare shi, wasu kuma suna yaba masa domin ƙoƙarin da ya yi kan mulkinsa.
Arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai.
Barek Music, thank you very much. Andy Barek Birni Koni, thank you very much. Nijar ƙasa